Alaikum masu kallon mu, ga labarun Al'umma TV, mai karantawa Rabi'atu Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Mutane sun nuna farin cikinsu bisa ga nasarar da gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya samu a kotun ƙoli. Magoya bayan gwamnan jihar Kano sun yi tururuwa wajen tarban shi. An zargi wani soja da son yin lalata da wata matashiyar soja. Sama da mutum 1,040 ɗaukacin masarautu 19 ne suka amfana da tallafi daga hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara. An yi jana'izar marigayi tsohon mai bawa gwamnan Borno shawara kan watsa labarai, Malam Isa Umar Gusau. Ga cikakkun labarun. A yau ne dubun dubatar mutane suka tarbo gwamnan jihar Zamfara a garin 'Yankara da ke kan iyakar jihar Katsina. A duk garuruwan da ya wuce, dandazon mutane ne suka fito suna yi masa Allah san barka, sakamakon nasarar da ya samu a kotun ƙoli ta Najeriya, wacce ta tabbatar da zaɓensa a matsayin halattaccen gwamna. Gwamnan, wanda ya yi ta ɗaga ma jama'a hannu a cikin raha, ya ba su tabbacin cewa zai ci gaba da sama musu romon dimokuraɗiyya. Dauda Lawal ya jaddada cewa zai baiwa sha'anin tsaro fifiko domin ganin harkokin rayuwa sun dawo kamar yadda ya kamata. Gwamnan ya ce ba zai baiwa al'ummar jihar kunya ba sakamakon zaɓensa da suka yi domin ya jagorance su. Sakamakon hukuncin da kotun ƙoli ta yanke wanda ya tabbatar da zaɓen Abba Kabir Yusuf a matsayin halattaccen gwamnan Kano. Dubun dubatar mutane ne suka yi tururuwa don tarbarsa yayin da yake dawowa daga Abuja. Wakilinmu na jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun bayan da Kotun Ƙoli ta ayyana Gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin halattacce kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, al'ummar jihar Kano, musamman magoya bayan gwamnan, ke nuna farin cikinsu tare da nuna jin daɗinsu. Ana ta gudanar da shagulgula kama daga manya zuwa ƙanana, 'yan jam'iyyar NNPP da ma sauran al'umma masu yi wa gwamnan fatan alkhairi. A ranar Juma'ar da ta gabata ne Kotun Ƙoli ta yanke hukunci a kan zaɓuɓɓukan gwamnoni, inda ta ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano, bayan da jam'iyyar APC da ɗan takararta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suka shigar da jam'iyyar NNPP da Abba Kabir Yusuf a gaban kotun. Sai dai bayan kotunan ƙararrakin zaɓe da ta ɗaukaka ƙara ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf ɗin ne, Kotun Ƙoli ta dawo masa da ƙuri'un da kotunan suka soke masa da yawansu ya kai kimanin ƙuri'a 165,000. A ranar Lahadin da ta gabata ne Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya yi gangami domin shigowa jihar Kano daga birnin tarayyar Abuja. Tun a ranar Asabar dai gwamnan ya sauka a garin Kaduna, kana ranar Lahadi ya shigo garin Kano. Masoya da dama ne dai suka fito suka yi dafifi a manyan titunan da suka haɗe garin Zaria da Kano yayin tarbar Gwamna Abba Kabir Yusuf lokacin da yake shigowa cikin garin Kano. Da yawa daga cikin masoya gwamnan da gwamnatin sun nuna farin cikinsu yayin karɓar gwamnan.
Zaben nan ma da ake gab da za a shiga zaɓe, mun zo wannan waje na Kwanar Ɗan Gora mun taro jagoran, wanda waɗannan mutane marasa daraja suka tare mu a kan suka ƙona motocinmu, suka kashe mana mutane, suka cutar da al'umma. Saboda haka Allah baya kuskure, yanzu Allah ya tabbatar da Abba. Duk wanda yake ganin kamar Kano ta ba ta masa.
Ya riga ya shigo, ya ban ma ya to Ciromawa, daga Ciroma zai to, daga Kwanar Ɗan Gora zai to Ciromawa. Tawagan mutanen ma da take tare da shi kuma yanzu nan in ka je filin Ƙofar Na'isa za ka ga jama'a an cika ana jiransa. Gaskiya muna masa fatan alkhairi, yayi ya ƙara yi shekara 4 nan gaban Allah ya yarda. Allah ya karya maƙiyansa, duk wanda yake mai wani kulumboto na abun nan, Allah ya karya shi bijayar Rasulullahi.
Abba Kabir Yusuf ya taso dai daga garin Abuja, inda ya sauka a Kaduna, kana ya iso garin Kano, inda suka gudanar da babban taro a filin Ma'aha da ke Ƙofar Na'isa.
Taron da aka soma shi tun daga ƙarfe 11 na safe har zuwa ƙarfe 2:30 na daren ranar Lahadi. Miliyoyin magoya baya da masoya Abba Kabir Yusuf dai su ne suka halarci wannan taro. Shi ma dai ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a zaɓen 2023, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya taya Abba Kabir Yusuf murnar wannan nasara da ya yi a gaban kotu, tare da yi masa fatan alkhairi da kira a gare shi akan ya zama gwamna mai adalci ga al'ummar jihar Kano. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labaran Al'umma.
A kan zargin da ke cewa wani babban soja ya nemi lalata da wata ƙaramar soja, inda ta sha alwashin shiga tsakani a kan matsalar. Ministan ta nemi rundunar soji ta ƙasar nan da ta yi kyakkyawan bincike a kan lamarin, ta kuma yabawa sojoji a kan ɗabi'arsu ta ladabi da biyayya. Ta ce tana aiki tuƙuru domin ganin an kawar da wariya da kuma cin zarafin da ake yi wa mata. Tana mai shan alwashin kare mutuncin mata ko'ina suke a ƙasar nan. Idan za a iya tunawa, wata ƙaramar soja Ruth Ogunleye a wani saƙon TikTok ta zargi wasu manyan sojoji wajen cin zarafi da tozarta ta. An ci gaba da ba da tallafin gaggawa ga masu buƙata. Hukumar Zakka da Waƙafi a jihar Zamfara ta raba wa mutane masu buƙata daban-daban 1,040 daga masarautu 19 da ke jihar ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Sheikh Ahmad Umar Kanuma. Tallafin kayan sun haɗa da magani, kayan aure, kuɗin haya da kuma tallafin kuɗin makaranta daga hukumar karɓa da raba zakka ta jihar Zamfara.
Yau mun ci gaba da ba da tallafi na magani wanda yake an taimaka ma mutum 20 da magani waɗanda suka tawa da takardun magani.
من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. ورحمة الله وبركاته. وبعد، girma Ahmad Umar Sawa hukuma wanda yake yana wurin wani aiki.
Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Mutane sun nuna farin cikinsu bisa ga nasarar da gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya samu a kotun ƙoli. Magoya bayan gwamnan jihar Kano sun yi tururuwa wajen tarban shi. An zargi wani soja da son yin lalata da wata matashiyar soja. Sama da mutum 1,040 a ɗaukacin masarautu 19 ne suka amfana da tallafi daga hukumar Zakka da Waƙafi ta jihar Zamfara. An yi jana'izar marigayi tsohon mai baiwa gwamnan Borno shawara kan watsa labarai, Malam Isa Umar Gusau. A dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Dubun dubatar al'ummar musulmi ne suka halarci sallar jana'izar Malam Isa Umar Gusau a babban masallaci na ƙasa da ke Abuja. Kafin rasuwar tasa, Malam Isa shi ne mai baiwa gwamnan Borno Farfesa Babagana Umara Zulum shawara a fannin watsa labarai. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashen wannan rahoto.
Tun farko ya shafe shekaru 8 yana baiwa tsohon gwamnan jihar Kashim Shettima shawara a fannin watsa labarai a jihar. Cikin waɗanda suka halarci sallar jana'izar tasa har da gwamnan na jihar Borno Farfesa Zulum da tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da sauran muhimman mutane. An haifi Isa Umar Gusau ne a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, kimanin shekaru 40 da suka wuce. Ya yi karatu a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna, inda ya karanci Babbar difloma a fannin watsa labarai. Ya karanci digiri na farko da na biyu a fannin hulɗa da jama'a a wata jami'a da ke London, inda ya fita da sakamako mai daraja ta ɗaya. Marigayin ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya uku, biyu mata ɗaya namiji. Allah ya yi masa rahama ya saka shi a gidan aljannar Firdausi. Amin. Khadija Sani Ibrahim, labarin al'umma.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa a kan rasuwar Isa Umar Gusau, mai baiwa gwamnan Borno shawara a kan fannin watsa labarai. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara a kan kafofin yaɗa labarai, Chief Ajuri Ngelale, Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalai da 'yan jarida da kuma gwamnati da mutanen jihar Borno. Ya bayyana marigayin da cewa mutumin kirki ne wanda ya duƙufa wajen yin aikinsa tuƙuru. Tinubu ya yi addu'ar Allah kyautata makwancin mamacin ya kuma baiwa iyalansa juriyar wannan rashin. Ƙarshen labarun namu na yau kenan, amma kafin in yi sallama da ku, bari in maimaita muku muhimman kanunsu. Mutane sun nuna farin cikinsu bisa ga nasarar da gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya samu a kotun ƙoli. Magoya bayan gwamnan jihar Kano sun yi tururuwa wajen tarban shi. An zargi wani soja da son yin lalata da wata matashiyar soja. Sama da mutum 1,040 a ɗaukacin masarautu 19 ne suka amfana da tallafi daga hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara. An yi jana'izar marigayi tsohon mai baiwa gwamnan Borno shawara kan watsa labarai, Malam Isa Umar Gusau. Ƙarshen labarun namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.